Tun da na fara amfani da wannan tsari wajen sa data, ban sake kashe maƙudan kuɗi wajen sanya data ba, domin na fahimci ina kashe kusan 15,000 wajen saka data. So da ka danna, za ka danna *312# kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna, zai ma appearing, sai ka danna 1, yauwa, data plans kenan. So bari ku ga abin da zai nuna. Zai muku bayanin yadda tsarin datan yake. Lissafi ne abin, yauwa. Sai ka danna 5 bayan ya nuna haka, wato always on kenan, shi za ka danna. Wato za a baka 45 gig, wanda in ka buga almost kusan 13,500 zai kama in za ka sayi ta ne. So sai kuma sai ka danna 2, gashi nan 6000, 45 gig, 30 days. So 45 gig ɗin nan a 6000 za a baka. Don haka kowace rana za a riƙa baka 1.5 gig, kuma in ka canye su ba za a ƙara maka ba sai gobe. Idan baka canye su ba, za a haɗa ma da na gobe. Kun gane? So ka yi lissafi, za ka ga gaskiya abin da kake kashewa na data za ka ɗan samu dama. Gashi nan za ku ga sun bani one month kenan, zai expiring in one month. So idan kana sa wannan na 6000 ɗin, gaskiya za ka ga ya fi ma. In ma maybe ga rana ka canyi kuma kana buƙatar ƙari, za ka iya sayan 1 gig, wannan ba wani abu bane. Amma idan yanzu za ka yi lissafin nawa kake kashewa, za ka cimma kana kashe kusan sama abin da zai kai dubu kusan 10 yawa. So amma da.